Mun sa jarinmu. MTFE mai tsoro baya shigowa. MTFE yanzu sun ba mu kulawa. Ka je Play Store ka ɗauko, ka sa MTFE a farko. Ka sauke manhajar su farko. Email, namban waya ka sa a farko.
Assalamu alaikum, barkamu da warhaka, barkamu da saduwa da ku a cikin wannan channel ɗin namu na Salinga Pi Network. To yau ma dai mun shigo domin mu ƙara ainihin faɗakar da mutane dangane da kuma kawo musu sababbin abubuwa da suke tafiya a duniyar ainihin duniyar Web3 ko kuma blockchain. Alhamdulillahi, zamani ya kawo abubuwa da dama wanda al'umma a yanzu haka, matasa da kuma waɗansu magidanta da su ma suka zamanantar da kansu, za mu iya cewa alhamdulillah ana samun alkhairi daidai gwargwado. To yau ma dai muna tare da Malam Aƙilu Idris, inda za mu ci gaba da tattaunawa dangane da ainihin kawo mana sababbin bayanai dangane da ainihin duniyar Web3. Malam Idris, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ka shigo lafiya?
Lafiya lau.
Ya kwana biyu?
Alhamdulillah.
To kamar yadda ka ji na yi shimfiɗa, abubuwan nan kun daɗe kuna yi.
Sosai.
Tun ana kallon ku ana ganin ba ku da aikin yi, ana ganin shirme kuke yi, sai gashi waɗanda suke ganin shirme ɗin kuke yi sun zo yanzu suna roƙon kuma da kuɗi ku yi musu wayansu abubuwa da makamantansu, ko kuma ba ku yi ƙasa a gwiwa ba kuna yi musu da makamantansu. Waɗanda suke ganin kamar kuna ɓata lokacin ku ne, to yanzu su ma sun shigo ana damawa da su, sun tabbatar cewa ba ɓata lokaci ake yi ba da makamantansu. Wa'yansu kuɗin cefane yanzu alhamdulillah, duk da an shiga wani yanayi yanzu a duniya na yawa, to amma kuma wannan abubuwa da suka fito, musamman ma wannan MTFE da su Alga Alpha ɗin nan da dai ga sunan dai birjik, sai iya wanda Allah ya sanar da mu, kuma ana samu daidai gwargwado. Ban sani ba wayansu update ne muke da su yanzu waɗanda za a yi ma mutane bayani, irin waɗanda suke shigo ana yi ko kuma sababbi.
Eh, so a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Kafin mu je gaskiya kan update ɗin, so ina so in ɗan yi shimfiɗa akan ka san akwai sababbin mutane wanda ta dalilin wannan kafan naka suke samun irin wannan bayanan.
Gaskiya ne.
So akwai waɗanda ba su san abu, kawai su abin da suka sani a intanet su je su yi WhatsApp, su hau TikTok, su shiga Facebook. Su ne suka sani intanet. Ba su san wani irin harkoki da ake samun alheri a kan intanet ba. So intanet muna kiranta virtual world, wai duniya ne mai zaman kanta. So duk iya bincikenka a intanet ko shige-shigenka, akwai inda ma baka san da shi ba. Duk iliminka a cikin intanet. So duk wanda zai shigo intanet, ya kamata gaskiya kafin ya ɗauki kuɗin shi ya shiga intanet, ya fara sanin ilimin ita kanta intanet ɗin. Ina maganan ɓangaren da ake samun kuɗi ɗin. Ya kamata ka je ka san ilimin intanet, kuma ka san a ina ya kamata ka yi investing, kuma yaya ya kamata ka yi investing.
A ina ya kamata ka sa kuɗinka.
A ina ya kamata ka sa kuɗinka ka yi investing ka ringa samun riba. So wannan shi ne yake wahalar da mutanenmu gaskiya a halin da ake ciki a yanzu. Wasu suna shigowa intanet ne kai tsaye ba tare da ma sun san ma meye intanet ɗin ba. Wasu kuma hyping ne da mutane suke ma ko wani project ko wani platform shi yake kawo su, a ce ai in kai kaza za ka samu kaza, wanda kuma shi intanet ba wuri ba ne da yake ba da kuɗi yanzu yanzu gaskiya. Majority intanet yana ba da manyan kuɗi, amma mafi yawa za ka ga ba lokaci guda ake samun kuɗi manya a cikin intanet ba. So saboda masana a intanet wasu sun kashi kashi biyu, sun yi maganar cewa kashi 100, a cikin kashi 100 na intanet, kashi 90 scam ne. Wasu sun ce kashi 95 scam ne.
Ma'ana yaudara ne.
Yaudara ne. Saboda ba inda scammers, mazambata, suke cutan mutane yanzu a duniya irin intanet. Za a yi programming ɗin abu, a zo a ce ka sa kuɗinka, ka sa kwana ɗaya biyu, ka neme su ka rasa.
Ka rasa.
Kuma intanet ne wanda in an cuce ka ba inda za ka kai ƙara.
Ba inda za ka je.
Dole sai dai ka haƙura. So da wannan ne nake jawo hankalin mutane, duk wanda yake da sha'awan shiga wata harka, walau ko harkan platform ko harkan affiliate marketing ko harkan crypto, to.
To ya tsaya ya sami ilimi a kanta. Idan kuma bai da ilimi, to ya tsaya ya samu waɗanda suka san abin su ɗora shi a hanya domin gudun asara. Saboda intanet shi wuri ne wanda a yanzu duk abin da ka mallaka za ka iya rasa shi. To yana da kyau kafin ka shige irin wannan wurin ka tsaya ka san ilimin shi, kuma wuri ne wanda a kwana ɗaya biyu in Allah ya taimake ka za ka iya yin arziki.
Masha Allah.
So haka intanet yake. Akwai abubuwa da dama kamar ɓangaren crypto da ɓangaren affiliate marketing da ɓangaren irin platform duk da suke fitowa. Kamar yadda na faɗa ma, a cikin kashi 100 na intanet, 90% ko 95% scam ne. So kashi 5 ɗin nan ko kashi 10 shine kaɗai yake da garanti a intanet.
Ya za mutum ya gane mai kyau?
Yawwa. So da farko bari mu fara daga ɓangaren shi cryptocurrency. A yanzu a duniya muna da coins sun wuce 20,000 da wani abu. Sun wuce 20,000 da wani abu.
Wai.
So duka waɗannan akwai masu kyau sosai a ciki, sannan kuma akwai waɗanda scam project ne. Wasu ma za ga sun shiga exchanger, bayan sun shiga exchanger ana trading ɗinsu a kwana a tashi, amma za ga suna karyewa, zai ta kai ta kawo ma exchanger sun yi delisting ɗin wannan coin. Wasu kuma project ɗin ingantattun project ne, amma bayan ya shiga kasuwa masu project ɗin ba za su iya riƙe project ɗin ba. Abin da suka ɗauko ya fi ƙarfinsu.
Ya fi ƙarfinsu.
So haka platforms su ma suke. Duk gasu nan yanzu sababbin platform suna ta fitowa, mutane suna yin investing a ciki. So duk inda za ka yi investing ɗin kuɗinka, ya kamata ka san ingancin shi kuma ka san irin strategy da za ka shiga da shi. Saboda akwai platform wanda ka san cewa ba ingantattu ba ne, amma za ka shiga. To wannan ana shigansu da hikima ne. Eh, ana shigansu da hikima.
Wato kai mutum ka san wannan ba fa mai zama ba ne.
Sosai kuwa.
Za su tafi.
Za su tafi.
To me hikiman shigansu?
Su hikiman su gansu, kamar a wancan program da muka yi a baya, na ɗan ba da wasu a yanda ake shigansu, wanda bari yanzu zan ƙara maimaitawa. Na farko, idan aka ce ma ga platform, su ne yawanci waɗannan platform ɗin su ne ake kiransu temporary platform. Kai ka san cewa duk daren daɗewa za ka neme su ka rasa. So me ya kamata ka yi? Na farko, abin da za ka fara bincike su ne domain ɗinsu, yaushe aka ƙirƙiri ma website ɗin, kuma yaushe aka yi updating ɗin website ɗin, sannan yaushe ne zai yi expire, shekara nawa ne. In ka ga domain na website an ƙirƙire shi misali bai kai shekara ɗaya ba ko shekara ɗaya biyu, kuma zai yi expire nan da shekara ɗaya, to wannan platform ɗin ka bashi wata 2, za ka neme shi ka rasa. Irin wanda za ka ga suna da wata irin shekara 2, shekara 3, to su wa'innan za ka iya ba su har wata 6. Za su iya kaiwa wata 6, su ma za ka neme su ka rasa. So irin wannan. To amma a ɓangaren investing, a ɓangaren irin wannan platform ɗin, akwai ɓangaren affiliate marketing. Za ga su platforms ne, amma akwai wani kasuwanci da ake yi. Kamar in aka ce affiliate marketing, su ne waɗanda za ka ga suna harka ne na magunguna ko na dai wani abu da ɗan adam yake rayuwa da shi, yake buƙata, wanda kuma wannan abun da ake kasuwanci, kai da kai rijista za ka iya placing order ka siye shi a kawo maka shi har inda kake.
Okay. Shi ba a cika samun scam a kai?
Shi eh, ba a wannan su ba a cika samun scam ba, kuma duk wanda suke harkan sun san wannan maganar da nake faɗa. To amma abin da ke sa mutane ba su cika yin shi ba, saboda shi bai ba da reward kamar irin sauran wancan platform ɗin na
Ai wannan abu ne ka siya da amfanin ka. Shi kuma wancan a'a, kuɗi za a baka.
Eh, shi ɗin ma ai wannan na siyan akwai ɓangaren investing ai. Eh, akwai ɓangaren da zaka ringa samun kuɗi. Sai dai shi samun shi ya bambanta da irin wa'incan wanda za su ce ka bada kuɗinka a yi trading da shauransu, ya bambanta da wannan. Saboda kaga yanzu misali, kamar yadda ka faɗa da farko, akwai platforms, akwai irin su MTFE, akwai su Alpha GPT, akwai su Catly, akwai Future Health, akwai wani ana ce mai EDX ne sunan shi in ba na manta ba.
Alpha. Catly. EDX ne.
To dukkan su akwai su, kuɗi ake sawa ake investing ɗinsu. To gaskiya ni dai a iya binciken da na yi akan wa'innan.
So ba zan yi magana akan EDS ba, saboda shi gaskiya ban yi bincike akan shi ba. So ba wani abin da zan Ba, eh, bai daɗe ba.
Shi kaman bai daɗe.
Eh, shi ma Alpha GPT ai bai daɗe ba. So gaskiya Alpha, a cikin wa'innan akwai guda biyu da na fitar wa'inda nake ganin su ne a platforms wanda za a samu alkhairi sosai a cikinsu, kuma sun zo su zauna ne.
Wanne ne?
Musamman shi Future Health. Eh, Future Health. Shi Alpha, bari mu fara daga Alpha GPT. Kaga shi Alpha GPT da ya fito, na farko ya fito da coins ɗin shi. Eh, ya fito da coins ɗin shi wanda ake kira shi AGPT. Sunan coins ɗin kenan. Sannan sun fito da tsarin robot. Su robot za ka siya, akwai na $20, akwai na 80, akwai $220 har ƙasa, saboda robot ɗin suna da yawa. So duk robot ɗin da ka siya a ciki zai baka kashi a zai ringa baka 3% kullum, kuma wannan robot ɗin tsawon shekara ɗaya zai yi expire. Sannan sun fito da coins ɗinsu a ƙarƙashin wannan project ɗin nasu na Alpha GPT. Sun fito da coins ɗinsu kamar yadda na faɗa mai suna AGPT. Total supply ɗin shi yana da total supply biliyan 2 da miliyan 100 total supply ɗin shi. Sannan idan ka yi sai robot na $20, za su baka coins ɗinsu 0.5, shine abin da za su baka. Sannan idan ka sai na $80, shi kuma za su baka coins ɗinsu guda biyu. Idan ka sai na $220, shi kuma za su baka guda biyar. So wannan biyar ɗaya
Zance a yi kasuwa don sa jarin MTFE, mai tsoro baya shigowa. MTFE yanzu sun ba mu kulawa. Ka je Play Store ka ɗauko, ka sa MTFE a farko, ka sauke manhajar su farko, email, namban waya ka sa a farko.